Bismillahirrahmanirrahim. Rayuwar Raihana, babi na 29. Don dama can kai na fi yi wa sha'awarta, saboda na san za ku zauna lafiya, tunda halayya da ɗabi'unku ɗaya. Ibrahim, da me na tsira a wannan gatan da na yi maka? Sai kunya da na sha da yake da neman yacce zan yi in rage mata rayuwar kaɗaicin, duk da bai dame ta ba sai kakarta, don haka mai yayi zafi. Raihana ba rasa mijin aure ta yi ba, ban ba ta wannan damar ba ne da ka ga dama ka zo ko sau ɗaya ba ka taɓa tambayar ta lafiyar matarka ba. Kana jira sai na tallata maka ita. Na kasa ta a faifai na ce Ibrahim ɗauki, to ka yi kaɗan, uwarku ta yi kaɗan, ungo wannan. Ya ciro takarda a gaban kwat ɗinsa ya zaro biron da ke maƙale jikinsa ya miƙa masa. Yanke wa Raihana igiyar auren nan ko guda ɗaya ce ta huta. Idanun Ibrahim suka cicciko da ƙwalla. Daddy, kada mu yi haka, kada mu yi haka, saurare ni ka ji uzuri na tukunna. Zan saurare ka kaɗai bayan ka rubuta wa Raihana saki ko guda ɗaya. Wane uzuri ke gare ka? Ni ka ga tafiyata. Kada ka sake ka zo min gida in ba takardar Reha ka kawo min ba. Babu gardin da zai zauna min a gida, ‘'ya'yana sun girma kuma duk mata ne. A to Allah ya ba mu alkhairi. Ya juya ya fita yana ƙara faɗin, in ma aljanar ce za ta aure ka ku yi ta auren, kai ta ga ka yi mata, tunda tuzuru ne. Sama da shekara 30 babu mai kiran ka saurayi, ba Khalifa mai iyali abin burgewa ba. Juyi yake a matsakaicin gadon lulluɓe cikin zanin atamfar Raihana. Sai yanzu ya gane turaren ba wani ba ne ba wanda ake ɗurawa a wani kanti a Jidda, shi ma Safina ce ta gaya masa wata rana yana rungume da ita. Yake tambayar ta wani irin turare ne mai sanyi da kwantar da hankali ta shafa a tufafinta haka. Me yasa take amfani da abubuwa irin na Safna? Arashi ne ko menene? Ta san abubuwan da yasa yake son Safna har da ire-iren waɗannan abubuwan. Gayun Safna ba mai yawa ba ne, ba na tashin hankali ba ne ba. Tukunna ma, wace ce Raihana? Shi fa ya san wannan sunan amma ya manta inda ya san shi. Ko Daddy zai tsire shi ba zai taɓa yin sakin nan ba. Ko ba don ji da ya ita ce Juman da ya so a murya ba, sai wannan furucin da ta yi na cewa za ta jira shi da aurensa har abada saboda Daddy. Ko da har abada ba za ta gan shi ba, ba don komai ba sai don cewa duk mai daraja Daddy abin so ne da girmamawa a gare shi. Shi ma zai koya wa zuciyarsa bajinta, zai so ta, zai zauna da ita har abada saboda Daddy ko da a fili ba ta yi masa ba. In ya so nan gaba sai ya je ya auro Safna ya ƙara idan tana da rakin da ba za ta iya ɗauke shi a shimfiɗarta ba. Ya tara buƙata mai yawa ga duk macen da ta kasadar aurensa. Shekarunsa 33 bai taɓa sanin 'ya mace ba. Ya killace kansa ne insha Allahu ga matar aurensa, wadda yake fatan ta zama ita ce tubalin iyalinsa. Ya kuma yarda ya baiwa Raihana da bai sani ba wannan babban matsayin tunda zaɓin Daddy ce. Addu'a yake har a fili Allah ya sa Raihana ba irin waɗannan 'yar lagwai-lagwai ɗin ba ne, kamar tsada irin matar Yaya Khalifa. Baƙar mace yake so 'yar uwarsa fully Nigerian, ba ƙyale-ƙyalen gashi da farar fata ba. Shi kaɗai kuma ya koma yi wa kansa dariya, duk da yana cikin tension ɗin da Daddy ya haɗa masa wai ya rubuta saki. Abin da ya ba shi dariyar shi ne tambayar da zuciyarsa ta yi masa, daga ganin sarkin fawa sai miya ta yi zaƙi, tun ba a ga matar ba an ga kyau ko muninta, an ga yankan bakinta har an fara kisima yadda ake son ta a shimfiɗa. Man, kwanciyar aure ba ita ce kawai abin kisimawa a cikin aure ba. Akwai wasu abubuwa masu muhimmanci ko da a ce ba su kai ta muhimmanci ba, to su ma suna da nasu. Shaƙuwa da juna, kusancin zuciya da zuciya, soyayya, tausayi da sauransu. Idan ta ɗauki nauyinka yadda kake so a shimfiɗa ta kuma rasa waɗannan qualities ɗin, ai wallahi auren ba zai ɗore ba. Ga kuma kasancewar ɗan adam tara yake bai cika goma ba, da wuya a samu wacce ta haɗa dukkan waɗannan ɗin. A wurin Ibrahim, idan irin haka ta faru to saki ba shi ne solution ba. Dubo wata wadda ba ta da wancan take da wannan ka haɗa su sai rayuwa ta fahimta da soyayya ta ɗore. Tunanin Himu kenan. Har barci mai ƙarfi ya ɗauke shi. Mafarkin yadda zai ga Raihana yake saboda ya sa abin a ransa. Da asuba bayan ya yi sallah a masallacin da ke kusa da gidansa wajejen ƙarfe 6 na safe, ya zauna ya shirya wa Daddy saƙo na ban haƙuri da neman afuwa. A ciki ya ce da Daddyn, aurensa da Raihana na har ranar busa ƙaho ne. Ya yi haƙuri ya yafe masa ba zai iya ko da kwatanta abin da ya umarce shi ba, ya ba shi Raihana. Akwai uzurin da ya janyo bai neme shi a waya ba, shi ma ya kasa samunsa. Ya rufe wayar ne kwata-kwata a dalilin jinya mai tsawo da ya yi a can asibiti. Ya tambayi Mami ita ai ya gaya mata ya ƙare da cewa Daddy I'm sorry.
Love you, Dad. Shi ma fitowar shi kenan daga masallacin asibitin, wayar da ke aljihunsa ta sanar da shi shigowar saƙon. Ya ɗauko ya karanta. Sai jikinsa ya yi sanyi, amma bai ba shi amsa ba. Mota ya ɗauka ya nufo gida da yake aikin kwana ya yi. A farfajiyar gidan ya cimma motar Ibrahim. Jikinsa ya ƙara yin sanyi da ya shigo falo ya gan shi zaune cikin kujera. Yatsun shi 10 cikin sumar kansa a sunkuye. Kayan jikinsa na barci ne. Duk sallamar da Daddy ya yi bai ji ba. Ya yi nisa cikin tunani mai zurfi. Kawai so yake ya ga wannan Raihana da ta tokare masa a ƙahon zuci. Ya sa hannu ya miƙar da ɗansa tsaye, sannan ya rungume shi. Je ka ɗauko fasfot a yi biza in sada ka ga Raihana. Amma don Allah Ibrahim ka riƙe min Raihana amana, domin amanar Allah ce a hannuna. Idan ba ta yi maka ba ka bani ‘yata, kar ka wulaƙanta min ita yadda uwarku ta wulaƙanta ta. Hannu ya kai ya toshe bakin Daddyn don ganin yana so ya tuno tsohon ɓacin ran da Mami ta dasa mishi. Abin da ya wuce ne Daddy, ya riga ya wuce. Dr. Mansur ya girgiza kai. Wato ya yarda da shi. Ibrahim a ɗan nauye-nauyen harshe ya ce, "A ina Raihanan take?" Daddy ya ce, "Informatic Singapore." Fiddo idon da Ibrahim ya bai wa Dr. Mansur dariya. "Ita da wa Daddy, da aure na?" Daddy ya ce, "Ita da budurwarka Juma da kuke soyayya a waya." Ƙasa tsage in shige, in ji Ibrahim. Sai ya rufe fuskarsa da tafukansa, wai ya ji kunya kenan. Dakta ya wuce ciki yana dariyar Ibrahim. Idan yana tare da Dr. Mansur mahaifinsa bai san sanda yake mai da kansa kamar yaron goye ba. Shi har gobe Ibrahim da Khalifa hango su yake suna 'yan dugui-dugui a Almuntada da Alfalah. Sanda yake kama hannun ɗaya Asma'u ta kama ɗaya su tsallaka titi su shigar da su makaranta. Don haka shi har gobe yaron goye ne a idanuwansa. Ba ya sakar musu ragamar rayuwarsu sai a bisa hanya madaidaiciya. Ba kuma takura musu yake ba, tsaka-tsaki, a yi raha lokacin raha, a yi discipline in sun karkace, sannan a yi musu abin da suke so. Haɗuwar amaryar da angonta. Cikin jirgin Turkish Airlines da suke ciki barin tunanin da Ibrahim Mansur Takai bai yi ba. Ya gaza ko da kurɓar ɗan lemon da ke cike da ƙananan ƙanƙara da suka mishi a ɗan kofin su ɗan ƙanƙani da ke hannun shi. Wace ce wannan Raihana? Ya take? Wace irin tarba za ta yi masa? Shi ma wace iri ya dace ya yi mata? Zai so ta? Zai iya ba ta matsayin mata a gare shi? Zai iya haɗa rayuwarsa har abada da yarinyar da bai sani ba, bai taɓa gani ba, bai taɓa yin wata mu'amala da ita ba, balle ya san kamanninta ko halayenta? Tunaninnikan da suka addabi ƙwaƙwalwar Ibrahim kenan. Yayin da a ɓangaren mahaifinsa Dr. Mansur Takai, babu abin da ya dame shi. Daga ya sha lemu sai ya buɗe shafukan jaridar Daily da ke hannunsa. In ya so ya fito ma'aikatan jirgin su zo su ba shi abin da yake buƙata. Da yake a first class seat suke. Lokaci-lokaci yakan saci kallon Ibrahim ta gefen idonsa. Sarai ya san tunaninnikan da ke damunsa, amma bai ce masa komai ba. Bai ma nuna ya san halin da yake ciki ba. A lokacin da aka ba da oda a ɗaura bel jirgi zai sauka a Changi Airport, Ibrahim bai ji ba. Sai ji ya baban yana maƙala masa. Bayan ya maƙala nasa, a lokacin ne Ibrahim ya gane ya yi nisa a tunani. Ya kalli uban, shi ma ya kalle shi. Sai suka yi 'yar dariya a tare. Bayan sun sauka, motar hotel ɗin da Daddy ya yi booking tun kafin su taho, already tana jiran su. Ta kwashe su da 'yan jakunkunan su marasa nauyi zuwa hotel ɗin. Tun a hanya Daddy ke kiran wayar Raihana ana gaya masa a kashe take. A lokacin ita Raihana tana aji suna wata jarabawar gwaji, domin gab suke da fara jarabawar ƙarshen shekara, kuma dama karatun na shekara 2 ne kacal, da yake tana da diploma tare da su. Ƙarfe 6 na yamma ta baro cikin institute ɗin nasu ta kamo hanyar gida. Ta tsaya ta sai musu abinci, saboda ta ce da Innar yau kada ta yi musu girki, za ta yo take away don ta wayi gari ba ta jin daɗi. Sauri ma take ta isa gida don ta taƙaita clinic a duba ta. Haka nan ta tsinci kanta da faɗuwar gaba a lokacin da ta doso gida. Sai da ta tsaya a kan wani ɗan tudu ta zauna ta zuba ledojin hannunta a ƙasa tana ɗan hutawa. Tana hango ƙofar gidan nasu da baƙuwar motar hotel, fara sol. Ta san hotel ɗin da Daddy ke sauka kenan, don haka jikinta ya bata Daddy ne ya zo. To amma wannan faɗuwar gaban da ta samu kanta a ciki ta mece ce? Ta so ta kunna wayarta sai ta tuna a gidan ta baro ta. Sai kawai ta miƙe da ɗan kuzari tana cewa a ranta, bari in ƙarasa gidan, daman dai kuma ta kwan biyu ba su yi waya da Daddyn ba. Har Inna kan tambaye ta kwana biyu baba likita bai kira ba, lafiya? Takan ce lafiya sumul insha Allahu, kin manta baban nawa busy doctor ne? Inna ta ce Allah ya sa buzu ne ba busy ba, ki kira min shi kawai. Ta yi dariya ta ce, to.
Ai ni yanzu ba ni da lokacin kunna waya idan ban gama tsarge text ɗin nan da suka sako ni a gaba ba. Na yi na yi ki koyi operating ɗin waya da kanki kin ƙi, sai dai ki dame ni in kira miki wannan in kira miki wancan. Yanzu sai ki yi zuciya ki koya. Duka Inna ta kai mata ta fice da gudu tana dariyarta. A haka suka rabu yau. Ta miƙe ta ci gaba da tafiya a gefen titi a hankali don yunwa take ji sosai. Ledoji da handbag ɗinta kamar ta watsar da su don nauyin da suka yi mata. Musamman kwalin kazar Inna, kaji biyu ne a ciki. A haka ta daure ta ci gaba da tafiya, at the same time faɗuwar gabanta na ƙara tsananta. Ba wata kwalliya ba ce a jikinta, amma da ka ganta kai tsaye za ka kira ta Black American. Shigar jikinta shiga ce ta matan Singapore, dark blue mai dogon hannu a matsayinta na musulma. Kuma ba su nuna komai na jikinta ba, da ka ganta ka san musulma ce cikakkiya. Don haka matan ƙasar musamman musulunci can ba su fiye yin shiga ta tsiraici ba balle ita Raihana. Ƙafafuwanta rufe cikin baƙin kwaba kuma flat takalmi. Fuskarta ko foda babu, haka leɓɓanta babu danshin mai. Gashin nan dai ɗan madaidaici a tsakanin idanuwanta, gashin kanta a tsefe yake baƙi mai ƙarfi. Da wannan shiga da wannan fuska da wannan yanayi Raihana ta danna ƙararrawar shiga falonta. Wanda ya buɗe ƙofar wani matashi ne baƙi mai tsayi samɓal, mai wasu irin idanu masu lumshewa da kansu, da buɗewa cikin natsuwa. Cikin ƙwayar idon shi akwai wani abu mai sheƙi. Fatar shi nuna haifaffen Najeriya ne, ga shi nan kamar Dr. Mansur. Duk da Dr. Mansur ya fi shi haske, ya tara suma mai ɗan tudu a kan shi. Sanye yake da farar shadda ƙal Hilton ɗinkin Mohammed, rigar ta kusa ƙasa sai wandon ciki. Kallon kallo ake tsakanin Raihana Rashid Takai da matashin da ya amsa sunan Ibrahim Mansur. Kallon da bai da ma'ana at all. Kallon da kai tsaye za ka fassara shi da kallon zaƙuwa a tantance juna kawai, ba na so ba na ƙauna, ko akasin haka ba. Kawai dai kuma ba tare da sun bar kallon ya tsawaita ba tunda ko da kalma ba ta shiga tsakani ba kowa ya gane kowa, kuma kowa ya daina ɗokin. Don haka Raiha ta yi saurin sadda kai wani abu na bin ilahirin jikinta, wanda ya fi ƙarfin tashin tsigar jiki, sai circulating ɗin jini abnormally da yadda ya saba aiki, domin buƙatarsa na son ya isar da saƙo ta kowanne hali, daga zuciya zuwa cikin gangar jiki da ƙwaƙwalwa. Duk waɗannan mintunan da suka kwashe a tsaye Dr. Mansur da Inna na kallon su, addu'a kowannensu ke yi cikin zuciyarsa Allah ya daidaita. Cikin Dr. Mansur ya fi na Inna Juma ɗurar ruwa, idan Ibrahim ya ce Raihana ba ta yi masa ba ina zai sa kansa? Amma ga him, abin ba haka yake ba. Kallon da ya yi mata na farko kallo ne na neman tantancewa da kauda tunani, amma yanzu da ƙwayar idanuwan shi ta shiga cikin tata sosai ƙoƙari ƙwaƙwalwarsa ta shiga yi wajen farfaɗo masa da shekaru 11 a baya. Tabbas ya san fuskar. Ya san waɗannan idanun masu rauni da sanya kasala. Ya san 'yar yarinyar nan ce Rahane da ta shigo cikin rayuwarsu daga asibitin Malam Aminu Kano. Mai kula da ubanta a bargar dawakan hakimi, mai yi wa ubanta wanki, yanke farce da taya shi feeding horses. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirin.